نعم، إن الحمد لله، نعم، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 4 kenan ko ga watan Zulqada, shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 15 ga watan 6 shekara ta 2021 miladiya. Sannan muna cikin Jami'ut Tirmizi, sannan muna cikin abwabu salata ar Rasulillah, sannan muna cikin babi na 20, babu ma ja'a fir rajuli tafutuhu salawatu bi ayyatihinna yabda'u. Babun mutum ne salloli guda biyar, salloli da yawa suka tsere masa, to da wacce zai fara? Ya kama mana hadisi na farko, za mu shiga hadisi na biyu a ciki. Haddasana Muhammad bin Basharin, Bundaru kenan. Wannan bawan Allah Muhammad bin Basharin yana ɗaya daga cikin malamai guda tara da na sha muku bayaninsu, wanda usulus sittati, zawul usulus sittati, malaman nan ayyimma ɗin nan guda shida duk gaba ɗaya sun haɗu a wajen rawaito karatu, rawaito hadisi daga wajensu. Su tara ne malaman, an gane, kowanne daga ciki, ma'ana Imamul Buhari, Imamu Muslim, Imamun Nasa'i, Imamu Abu Dawud, Imamu Tirmidhi, Ibn Majah, ba su ne zawul usulus sittati ba? To duk ba wanda bai karatu a wajen waɗannan malaman guda tara ba. Muhammadu bin Basharin yana ɗaya daga ciki. Shine ake mallakabi da Bundaru. Ina fata an gane, kogin ilimi kenan. Bundaru, an gane, Farisanci ne, ma'ana kogin ilimi kenan. Qala, ya ce haddathana Mu'adh bin Hisham, qala haddathani abi an Yahya bin Abi Kathir, qala haddathana Abu Salamah bin Abdurrahman an Jabir bin Abdullah, daga Jabir dan Abdullah, anna Umara, shi ya ba mu labari, ya ce Sayyidina Umar ne bin al-Khattabi qala, ya fada, yawmal khandaqi, ranar yaƙin Khandaq, yaƙin gwalalo, waja'ala, kuma ya zamo ya subbu kuffara Quraishin, yana zagin kafiran Qurayshawa, yana zagin su. Ya kala, yana cewa su suka hagaltar da ni ban samu damar yin sallar lasar ba. Kala, sai ya ce ya Rasulullah, ya zo ya ce ya annabin Allah, ma kidtu usalli al-asra, ya Rasulullah, ko kaɗan ban yi sallar la'asar ba, ban kusa in yi sallar la'asar ba, hatta taghruba shamsu, ga rana ta faɗi, ga rana za ta faɗi, ban samu damar yin sallar la'asar ba. Shine tashin hankalin malam. Kaji abin da su yafi damun su, addini ya fi damun su fiye da duniya. Dan an ce duniya baka same ta ba, abin da zai dame su, amma a ce wani abu na addini ka rasa shi, yau sallar la'asar baka same ta a cikin jami'i ba, rana za ta faɗi ko rana ta faɗi ba kai ba, malam, babba asara ce ga dukkan mumini. Ina fata an gane. To gaji da Musa ya ce kafire ne. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya sauka kamar, sai annabi ya ce wallahi in sallaitu hani ma ban yi ba, ban yi ta ba. In ɗin nan tana zuwa da ma'anar ma, an gane? Eh, gashi yau a larabcin ya zo ma da in da ma da laisa, an gane ko, da lata, duk ma'anarsu da duk suna zuwa ainihin wato da ma'anar korewa ne, suna zuwa da ma'anar laisa ne. Wallahi na rantse da Allah, har da rantsuwa in ji annabi fa, in sallaitu ha, ni ma ban sallaita ba. Akwai ruwaya da ya ce wa ma sallaitu ha din, ya fito da ma din ma, an gane, wallahi ni ma ban sallace ta ba. Ƙala ya ce fa nazalna Butuhana, sai muka sauka wani guri da ake ce ma Budahana, a nan Madina ne. A Maka ma akwai, sai dai a Maka shi Baɗaha'u ake ce mar Baɗaha'u. A kuma Madina sunan gurin Budahanu, Budahanu. Amma a Maka Baɗaha'u shine can gabas da Ka'aba, an gane, gabas da Ka'aba wajen daidai Safa da Marwa, daidai gurin ina da fili, har yanzu ma fili ne wajen, ana ce mar Baɗaha'u Makkata. Fatawadda Rasulullah, sai muka je, ma'ana muka dan matsa daga nan wajen, an gane, akwai wani guri ana ce mar Budahanu, a nan muka yi sallar. Fatawadda Rasulullah, annabi yayi alwala, wa tawaddana, mu ma muka yi alwala, wa salla Rasulullah, sai annabi yayi sallah ba'da ma garibatin shamsu, kaji ba rana ta faɗi.
Sai bayan rana ta faɗi aka yi wannan sallar. Sun masalla ba da magariba, sannan ya yi sallah magariba bayanta. Mai karatun yake nuna mana? Bi ayyati hinna yabda'u, zai fara da wata ta tsere ne, dan wata ta tsere ita aka fara yi sallar asar ko, sannan aka yi magariba, tunda a daidai lokacin magariba aka yi. Wannan ma yana ƙarƙashin ma'anar hadisin baya. An gane cewa sai an fara yin fa'ita sannan za a yi hadira. An kiyaye da kyau ko? To za mu ji a nan ya ce mana sallar la'asar, can kuma an ce mana sallar azhur ko da sallar la'asar ko da sallar magariba zuwa isha'i. Me ya bambanci? Malam yayi mana tsokaci a nan wajen, za mu ji yadda ya haɗa hadisan. An Jabirin, daga Jabiru bin Abdullah ya ce anna Umar bin al-Khattabi qala yawm al-Khandaqi, ya faɗa ranar yaƙin Handak, wa arada bihi gazawatul Handak, yana nufin yaƙin Handak, hiya gazawatul Ahzabi, ita ake ce mata yaƙin ainihin taron dangi. Wa kana sanata 40, shekara ta huɗu min al-hijra akai. Shi nake so ku fahimta. Shekara ta huɗu bayan hijirar Annabi aka yi yaƙin me? Aka yi yaƙin Ahzabu ko aka yi yaƙin me? Yaƙin Handak. Wa summiyatil ghazwatu bil Ahzabi, an ce mata yaƙin, an sa mata suna da yaƙin Ahzab saboda me? Li ijtima'i dawa'ifa min al mushrikina, saboda taron dangi ne. An gane, kungiyoyi ne, kabilu ne na mushrikai, na kafirai suka tattaru, Quraishin, Quraishawa, wa Gadafana, daga Dafanu, wa Bani Asadin, da Bani Asadin, duk Laraba ne masu yawan gaske, wa Bani Sulaimin, wa Bani Asadin, kai wal Yahudu ma, da Yahudawa ma, shine ake ce mata taron dangi, ala harbil muslimina, akan su yaki musulmai, wai a murƙushe jaririyar daula. An gane, a lokacin wahum, su musulmai din, kanu salasata alafin, 3,000 ne. Duk duniyar musulmai a lokacin 3,000 ne. Wal mushrikuna, su kuma mushrikai, 10,000, 10,000. Wakila, wadanda suka ce 24,000, 24,000. Wannan 3,000 za su yaƙa su, ko 10,000 ma ba za su yaƙa ba, sun lullunka su. Ballantana an ce wasu sun ce 10,000, wasu sun ce 24,000. To shine wasu miyat bil Handaki, kuma an ce mata Handaku ne li ajali al Handaki allazi hufira, yaƙin gwalolo, saboda ramin nan da aka yi bi amrihi, da umarnin Annabi, haula la Madina, daidai santar Madina, a gefen Madina, ai inda kafirai za su shigo. Ba wai Madina gaba da aka zagaye ta da me, da rami ba, inda an tabbatar ta nan ne kafirai za su shigo, nan aka je aka yi ramin kafiran Quraysh din. Lamma ashara bihi Salman al-Farisi, Salman al-Farisi ne kuna ji ya bawa Annabi shawara. Fa innahu min maka'idil fursi, wannan yana daga cikin kaidi, dabaru na yaƙi na mutanen Fursu, Iran kenan, duna Larabi, Laraba ba santa ba. Ko da Larabawan Quraysh suka zo suka ga ramin, sai suka ce wannan ba tunani ne na Larabawa ba, don sun sha yin basasa da yaƙi a junansu, ba wanda ya taɓa tunanin ya haka don ya kare garinsa. Sai suka ce kai, wannan ba tunani ne na Larabawa ba. Wa amila fihi annabiyyu, da aka zo za a yi ramin, Annabi da kansa shi ma ya aikin, bi nafsihi targhiban lil muslimina, dan azabarar da musulmai. Kafa goma goma, taku 10 haka, kafa 10 sai a bawa mutum 10, haka aka ringa yi ramin. Sai a ainihin auna kafa 10, sai a ce to mutum 10 ana son daga nan faɗi tsayi kaza, faɗi kaza, ku haƙe mana. To shi ma Annabi haka ya shiga cikin wanda suka yi haƙan. An gane, mutum 10 suka ringa yin haƙan. A wannan haƙan, malam, an samu mu'uzzoji ta bayyana da yawa. Fa innahum qasu, sabban Annabi sun sha wahala fi hafarihi, a wannan ramin. Inda rami ne ka je yanzu ka gani, na ga muku duk sanda Allah ya ga kuma ku je don ku ga irin yadda musulmai suka sha wahala. Wajen yana da girma, faɗinsa da girma. An gane, ku je ku ci akai ku masajidis saba'a, shikenan kuna zuwa ga Jabal Salin ɗin nan, katon dutse ne, za ku gan shi gingirin a wajen. Ina fata an gane. To don ka san inda suka sha wahala wajen yin ramin nan, ba da katafila aka yi ba irin yanzu wanda nan da nan za a yi, mutane ne suka yi goma goma. Minaha, ka san wahalar da suka sha, shiddatul ju'i wal bardi, a tsananin sanyi aka yi wannan yaƙin, ga tsananin yunwa. Ai shine munafikai suka ringa cewa inna biyutana aura, ana wannan ramin ne. Sai su kawo tawili, a Rasulullahi, gidana babu abinci, zan dan leka in je in sallame su, sai gudu, ba zai iya ba. Haka suka ringa, duk suka ringa gudu. A mala a 300 nan ma yadda suka dawo, ina jin ba su fi ainihin wato a 3,000 nan ba, ba su fi 1,000 ba. Haka suka ƙara komawa, duk sun tsutsuke sun guggudu. Wa kasaratul hafari, ga kuma zurfin ramin da aka ce ayi, wa ta'abi, ga gajiya. Kai wa qamu ala amli al hafari, sai da suka yi kwana 20 ana wannan hakan.
Dan an auna tawo wasu da suka yi da kafin zo, an gane, lailatan da suka yi kwana 20, wasu a wata ruwayar kwana 15, a wata ruwayar kwana 24, a wata ruwayar wata ɗaya, wata biyu aka ɗauka ana yi. Maganganu ne na malamai, an gane ko? To amma sai ka ɗau na tsakiyar, shine kwana 15 akalla, kwana 15 haka ana ramu, ba wanda ya tafi gida. An gane, ba wanda ya tafi gida, sun sha wahala. A shine a wannan an bayyanar da mu'jiza da yawa, an gane, ta abinci da aka kawo, ta ana hakan nan annabi ya ga wani dutse, an gane, mutane sun kasa fasa shi, ya zo ya karɓi ainihin wato gatarin yana doka shi, rabinsa ya fashe. An gane, ƙyalli ya tashi, ya ce daga nan na hango katangar Kisra. An gane, al'umma ta sai kun ci yaƙin ainihin wato Kisra da Rum. Ya ƙara yi, ya hango na Rum, ya ce sai al'umma ta, sai addini na ya je Rum. Ya ƙara yi, ya gano China, ya ce sai addini na ya kai har China. Sannan ya baje dutsen. Na fata an gane. To kaji yadda aka yi shi. Waja'ala yasubbu kuffara Quraishin, sai na Umar ya ringa zagin kafiran Quraishu, yana cewa ya Rasulullah, ma kittu usalli al-asra. Kaji annabi ya ce dan me ka zage su? A wata riwaya cewa Allah ya tsine musu albarka. A wata riwayar ai annabi ma ya faɗa ko Allah, annabi ya ce Allah ya cika kabarurrukan kafirai da wutar jahannama. Hadisi na nan Buhari da Muslim ai ko. Aka ce ya halatta azzalimin ya cuce ka, ka ce Allah ya wa wana kaza saboda ya zalunci, abinda suka faɗa kenan. Amma an ce dole sai kai wannan kaidin dan a gano me yasa ka tsine mar, me yasa ka ce Allah ya maka kaza. An gane, saboda ya Allah yi Allah fatattaka Allah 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 kona kabarurrukan kafiran Qurayshu. Sai annabi ya ce saboda sun shagaltar da mu gabarin yin sallah. Kaga ya faɗi dalili. Dan Allah ana ganewa. To Allah ya datar da mu. To Allah ya datar da mu. Malam yake cewa anan, fa in qila anna zahira anna Umar kana ma annabi, fa kaifa itasa bi an adraka salata al-asri qabla al-ghurubi bi khilafi baqi sahaba wan nabiy ma'ahum. Ga wannan magana da ya kamata ya tsokacin tanji malam. Yace anan ya aka sai na Umar shi sallallahu alaihi wasallam kare ta tsere mar. A can kuma mun ji ko da annabi da yawan sahabbai ko da ya ba mu labari az-zuhri ce basi ba ko sannan da la'asar din ba, ya aka yi shi ya samu azhar kenan bai samu la'asar ba. Yace kai jawabin zai iya yiwa annahu yuhtamalu, za a iya cewa an yakuna shaghulu waqa bil mushrikina ila qurbi ghurubi shamsi, wa kana Umar hina idhin mutawaddi'an fabadara fa waqa as-salata thumma jaa ila an-nabi fa'alamahu bidhalika fil hali allati kana an-nabi fiha qad shara'a yatahayyu lis-salati ولهذا قام عند الإهبار هو وأصحابه إلى الوضوء. Yace watakila sai da na Umar yana da alwalarsa ne, kuma wannan ainihin gigitar ta faru ne dab da sanda rana ta faɗi. To shi tunda yana da alwalarsa ya gabatar da ya sallar, sai ya zo yake gaya wa annabi wannan sallar ce shi ma bai riska ba. An gane, shikenan aka dinke aka alwalar gaba ɗaya. Hatta ta garuba shamsu, har rana ta faɗi. Fa nazalna bi Budhana, muka sauka a Budhana. Fa tawadda Rasulullah, annabi ya alwala, wa tawaddana, muka alwala. Fa salla Rasulullah, annabi ya salla ba'da ma garibati shamsu, bayan rana ta faɗi. To sai magana ta biyu shine ya ce lakin qad waqa'a fil Muwatta min dariqin ukhra anna allazi fatahum, ruwayar da makaranta da zu, abinda ya tsere musu na sallan nan ai az-zuhr ne wal asr ko, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Sa'idin, ya ce annahu az-zuhra wal asr wal maghriba, kuma wa annahum sallu ba'da huwayyin min al-layl, ba kuma sai da dare dan tsala ma, sai da dare dan tafi sannan suka sallace ta. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud kuwa cewa annal mushrikina, mushrikai, shagalu Rasulullah, sun shagaltar da annabi ne an arba'i salawatin, salloli huɗu ne bai samu dama ba. Yawmal handaki a yaƙin handa hatta zahaba min al-layli, ba ka makaranta ba jiya, har sai da wani ɓangare na dare ya tafi. Arba'un, malam ya ce kalmar arba'un da aka ce tajawuzin ne, kawai da fuska ne, uku za a ce, dan a lokacin isha'i suka rama sallar. Kaga ita isha'i bata tsere ba, an gane? Eh, isha'i ai bata tsere ba, sai dai mu ce azhar, lasar, magriba, amma ya ce huɗu saboda dai an shigar ne kawai. Li'anna isha'a ai lam takun fatat. Qala li ya'murihi, ya'muri ya ce Wa yu'ayyiduhu hadith Ali bin fi Muslimin, ya ce shagaluna ani salatil wusda salatil asri wa minhum. To a nan wajen malamai suka ce aka ce can sallar la'asar, nan an ce sallar me az-zuhr ko da la'asar har da magariba. Sai ce to wa minhum, daga cikin manya-manyan malamai, man jama'a, wanda ya hada hadisan nan gaba ɗaya su yi aiki. Sai ya ce bi annal khandaqa kanat waqatuhu ayyama. Ai khandaqa ba rana ɗaya aka gama shi ba. Ba yanzu yanzu nan ma mun ce kwana 15 aka yi ba, wasu suka ce kwana 20. To abin ya faru ne rane ku rane ku. Ina fata an gane. Fa kana zalika fi awqatin mukhtalifa. Waɗannan abubuwa na shagala gabarin sallan nan da ba su yi ba ya faru ne a lokuta daban-daban. An gane. Qala li ya amuri, ya amuri ya ce wa haza aula, wannan shine abin da ya fi cancanta. Ba kai ta rigima ba yadda za ka yi ta yi wa shauran hadisan tawili. An gane. Sai ya ce qala al hafizu wa yuqarribuhu anna ruwayatai, kaga ruwaya Abi Sa'idin wa Bani Mas'udin, ai lasa fihi ma ta'arrudun li qissati Umara. A ciki sun ba da labarin kissar Umar? Ai ba ruwan su, ba su ba da kissa, ba su ba da labarin kissar Umar ya zo yana cewa ni ma sallaitu ha ba. Bal fihi ma, su a ruwayar, an gane, Abu Sa'id al-Khudri da Ibn Mas'ud, anna qada'ahu lis salati, sun ce rankon da aka yi na sallah ya faru ne bayan lokacin magariba ya fita. Wa amma ruwayat Jabir, amma ruwayar Jabir hakan ya faru ne dab da rana za ta bani. Kaga abin da bambanci kenan. Su ruwayoyin can na manya-manyan sabbancin guda biyu cewa suka yi an yi sallar nan ne bayan magariba. Shi kuma wannan ruwaya ya ce gab da magariba sannan abin ya faru. Shine suka yi sallar la'asar, sannan kuma kaga rana ta faɗi suka yi me? Suka yi sallar ainihin wato isha'i. Qala al-jami'u afallahu ta'ala anhu. Ash-Shaykh Muhammad al-Isubi ya ce ma rajjahu al-Ya'muri, abin da ya amuri ya rinjaye ɗin nan, huwa al-arjahu indi, ni ma shine mafi rinjaye a wajena. Wa hasiluhu, a dunkule abin da ake nufi, annahu shugila, an shagaltar da annabi fi ayyamin, a kwanaki ne, an salawatin mukhtalifa, akan salloli daban-daban. Fa fi yawmin, a wata rana, an salatul asri, sallar asr ce bai samu damar yi ba fa ita kadai. Wa fi yawmin, a wata rana, an al-asr wal maghribi, sallar la'asar ce da magriba bai samu damar yi ba. Wa fi yawmin, a wata rana, an 40, salloli ne huɗu bai ba. Fa bi hadha, ya ce to da wannan batu ne tajtami'ul ahadisul mukhtalifa fil babi, waɗannan hadisai da suka sassaba a wannan babi sun haɗu, shikenan sai su yi aiki. Kuma da malamai cewa suka yi wal jam'u ma amkana, sun ce jam'i mutukar zai zama da zai yiwu aula shi yafi min ihmali ba'd ruwayati sahiha, da ka wurgar da waɗansu ruwayoyi ingantattu a ce ba su yi aiki ba. A ƙa'ida haka ake. Sun ce in hadisai suka zo aka ga kowanne kamar da misalin karo, nan ya ce sallar lasar ce, nan ya ce sallar lasar ce da magarba, nan an ce salloli huɗu. To ya za a haɗa hadisan nan? Zai iya yiwa a ce a rana guda ne kuwa? To sai muga zai iya yiwa, an gane, a haɗa su. Me zai yiwa a haɗa su? Daman ba a rana guda aka yaƙin Handak ba. An gane da kyau ko? Sai da aka yi kwana aƙalla 15 mun dauna tsakiya, ko 24, ko ba haka ba ne, ko wata ɗaya ma. To tunda haka ne, ashe ranaku ne daban-daban wannan abin ya rinka faruwa. Dan Allah ba abin ya tafi ba? Kaga sun haɗu, duk sun yi aiki gaba ɗaya. Ya buka nauɗe ka ce a to ai dole ne mu dai bai mai yadda da shi ba, ko hadisin bai inganta ba ne, alhali duk hadisai sun tabbata sun inganta. Allahu a'lam. Sun masalla ba da hal magriba, sannan sai annabi ya sallan magriba bayanta. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce hadha zahiruhu, zahirin wannan magana, annahu sallahu ma fi jama'atin, annabi ya sallace su ne a jama'a, duk da ta tsere musu. Sallar lasar an yi ta a jami'i ne, magariban nan ma an yi ta a jami'i ne. Fa yakunu fihi dalilun, sai ya zamo a wannan karatu akwai dalili li jawazi salatul farida, halaccin yin sallar farilla alfa'ita idan ta tsere muku, jama'atan, a jami'i, kamar yadda jiya malam yayi tambaya ko. Wa bihi qala al ulama kafatan, duk malamai mafi yawa sun hada kan wannan, sun ce haka, illa ma hakahu al qadi Iyadun, sai abin da alƙali Iyad ya hakaito an Laysi bin Sa'd, babban malamin mu Laysi bin Sa'd, malamin Imam Malik ne, ko in ce abokin Imam Malik ne, ba malamin sa ba ne.
Ina fata an gane, shine kada yake cewa annahu mana zalika, shi ya hana haka, shi ya hana. Ina fata an gane, ai ma'ana ba za a yi jami'i ba, sai dai individual, kowa ya tasa. To amma kaga malamai sun fi shi yawa, ko ba haka ba ne? Wa hadha in saha an Laisi, ya ce kai wannan batu in ji malam, in ma dai ya inganta daga Laisin, dan ni ina kokonto. An gane, sai a ƙyale man maganar sa saboda waɗannan hadisai ingantattu sahihai. An gane, kai a ruwayan Muslim ma cewa yi sallar subha, annabi yayi sallar asubahi bi sahabihi, da sahabbansa, jama'atan, jami'i, hina namu wa anha, lokacin da suka samu damar bacci ɗin nan, ba su samu damar yi ta ba, ai da rana ta fito ko jami'i suka yi ta. Wannan hadisi sahihi ne kama fi sahihi Muslim, sai a kyala batun Allaisu bin Sa'adin. To fi hadal hadisi, malam ya ce a wannan hadisi har yau dalilun, akwai dalili ala annahu man fatatu salatun, wanda sallah ta tsere masa, wa zakaraha, sai ya tuna ta, fi waqtin ukhra, a wani lokaci daban, yanbagi lahu, to ya kamata gare shi an ya bada'a bi qada'il fa'itati, ya fara da rama wacce ta tsere, summa yusalli al-hadirata, sannan ya sallaci wacce ta zo yanzu. Wannan shine kaida. Wannan hadisi duk mun fahimci haka. Duk lokacin da sallah ta tsere ma, sanda duk ka tuna ta, an gane, kuma sai ka tuna ta a lokacin wata sallar, an gane, sallar azhur baka tuna ta ba sai a lokacin sallar lasar, sai ka fara yin azhur sannan za ka yi lasar, sai ka fara lasar sannan za ka yi magariba. Dan Allah ana ganewa? Yace wannan mujamma'un alaihi, duk an hada kan wannan. Lakinnahu, sai dai inda Shafi'i, a wajen Imam Shafi'i, wa da'ifatun, da wasu jama'u, alal istihbabi, su cewa suka yi mustahabi ne yin hakan. Dan Allah kuna ganewa? Falau sallal hadira, kaga a wajen su kenan, da zai fara gabatar da ta yanzu, sun malafa'ita, sannan ya gabatar da wata ta tsere, jaza, a wajen su ya halatta, domin su sun ce yin hakan sunna ne, yin hakan mustahabi ne. Dan Allah ana ganewa? A fara da fa'ita sannan hadira mustahabi ne a wajen Imam Shafi'i da wasu malaman. Amma wa inda Malikin, a wajen Imam Malik, wa Abi Hanifata, da Abi Hanifa, wa akharina, da wasu, kaga su suka fi yawa kenan ko, alal ijabi, sun ce dole ne ai haka, wajibi ne sai ka fara da wata ta tsere sannan ka zo karama, an gane, wacce lokacin ta yanzu ne. Falau qaddama al hadira, su a wajen su da zai gabatar da ta yanzu, lam yasiha, sallah ba ta yi ba, bai inganta ba a wajen waɗannan bayan Allah, Imam Malik ko Abu Hanifa ko da wasu daga cikin malamai. Amma wajen Imam Shafi'i ba, sallah ta yi. Dan Allah ana ganewa? To duk hannun haza wasu dai malam, duk wannan lamari ya zama dai malam wato wasi'i ne. Wa qala shari'u, shari'u ya ce faɗin annabi da ya ce, faɗin sa da ya ce fa salla rasulullahi al-asr, annabi sai ya sallar la'asar ila har zuwa ƙarshe. Istudulla bihi, wasu wai sai suka kafa hujja da wannan hadisin ala adami mashru'iyyati al-azan lil fa'ita, akan ashe wai sallar da ta tsere ba ya mata kiran sallah, saboda ana ai baka jan ambaci an yi kiran sallah ba ko an yi iqama, kawai cewa yi fa salla rasulullahi al-asra, ya suka ce ashe sallar da ta tsere ba a yi mata me, ba a yi mata kiran sallah. An gane da kyau ko? Wala mai yadhkur wa ujiba, ya ce amma fa an ba da amsa. Mani tabaruhu bi anna al-maghriba kana al-hadira, wanda ya izina da cewa ai magariba hadira ce ko, wala mai zakurar rawi, mai ruwaya kuma bai ambaci kiran sallah ba, to ai an san dai al'adar annabi, in dai zai sallah hadira sai an mata kiran sallah. To fadalla sai ya nuna cewa mai ruwayan ne bai ambaci kiran sallar fa'ida ba, tunda ai mun ji a ruwaya Abdullahi dan Mas'udu kowace ya daga kiran sallah ko, ya ce fa azzana bilalun ko summa aqama, an yi azhar ko, sannan fa azzana bilalun ko summa aqama. Kaji ai mun ji, saboda haka duk zai iya yiwa. Malam ya ce adamu zikir al-azan wal iqama, inji Malam Muhammad Ashek Isyubi, ya ce rashin ambatan kiran sallah da iqama fi hadha hadisi, a wannan hadisi, la yadullu ala adami mashru'iyyatihima, ba yana nuna ba shiranta su ba ne, wai lalle in zaka rama sallah ba lalle ka yi su ba ne. Anan za mu iya kaddarawa mai ruwayan ne ya taƙaita jawabi, shi isa kawai taƙaita jawabi yayi, tunda mun ga ya tabbata a hadisin Imran bin Husayn an yi kiran sallar an yi iqama, a hadisin Ibn Mas'ud da hadisin Abi Sa'id al-Khudri, An gane, kamar yadda duk wannan ruwayoyi ne sahihai ingantattu. Allah ya datar da mu. Malam ya ce wannan hadisi na Jabiru dan Abdullahi muttafaqun alaihi, hadisi ne da an hada kai. Ayyuma guda 19 sun rawaito wannan hadisin. Ga kaɗan daga cikin fikin wannan hadisi. Bayanu tartibul fawaiti fil qada'i. Lalle wannan hadisi yana nuna mana ana jeranta rama sallolin da suka tsere ne. Shine dalilin da isa Imamu Tirmidhi ya fitar da fiqhun, ya mababi, ya matarjama babun, an gane da kyau ko, fir rajulil ladhi tafutuhu salawatu bi ayyatihinna yabda'u. Shine hikima. Da wace zai fara? Zai fara da fawaiti ne. Mutum ne salloli suka tsere masa, an gane, sai ya zo zai rama, to ba zai fara da ta yanzu ba, sai ya fara da waɗanda suka tsere masa. Shine ka'ida. Fayan bagi a nan wajen ya kamata ya fara jero, ya jera tsakanin wacce ta tsere da kuma wacce ta yanzu ce. Ina fata an gane. Mafi yawan malamai sun tafi akan wajibi ne yin hakan, kamar yadda yanzu muka faɗa ko, sun ce wajibi ne yin hakan. Illa abin da aka samu daga Imamu Shafi'i, ya ce shi jerantawar ba wajibi ba ne, mustahabi ne ko. Yanzu yanzu nan muka magana. Fiqhu na biyu, mashru'iyyat qada'il fawaiti, an shar'anta rama sallolin da suka tsere fil jama'a, ya halatta yi sa jami'i. Da ni da kai duk sallah ce ta tsere mana gaba ɗaya, irin wannan sallar sai mu haɗu mu jami'in ta, ya halatta, haka annabi yake yi. Sai dai Laisu ba shine ya ce a bai halatta ba ko ba haka ba ne, Laisu bin Sa'ad shi kadai ne. Wa minha, daga fiqhun hadisin nan, jawazul yamin min ghairi istihlafin, ya halatta mutun ya rantse kenan ba tare da an nemi ya rantse ba, idan da buƙatar hakan, idan maslaha ce yin hakan, ba kai ta rantsuwa ba. An gane, a'a, idan maslaha ce ta ka ƙara samar da nutsuwa ga wanda kai mar rantsuwar, an gane, ko kuma ka kore mar damuwar da take ransa, kamar yadda annabi yanzu annabi ai ba ce ya rantse ba, kuma annabin ya magana ko bai rantse ba an yadda da ita, amma annabi ya ce wallahi ma sallaituha, wallahi in sallaituha. Dan ya me? Dan ya sa Sayyidina Umar nutsuwa. Kai, Sayyidina Umar ya caba, aminin annabi ne. Kaga so yake samarwa Sayyidina Umar nutsuwa saboda ya gigita. An gane ko? Eh, a'a, ai wannan ba laifin mu ba ne, tunda mantuwa ce ko kuma wani abu ne ya shagaltar da mu wanda ya tayar da hankalinmu har muka manta. An gane, kwantar da hankalinka ba wani sai yasa annabi ya rantse mu dan ya samu nutsuwa, ya halatta mala. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, malamai sun ce idan an tambaye mutum an ce hal sallaita, shin kai sallah? Ya halatta mutum ya ce ma sallaita, ban yi sallah ba. Wannan hadisin suka fitar. Shine imamun da sai yayi babi, babu idza qila lirrajul hal sallaita hal yaqulu la, ko zai iya cewa na'am. Ya halatta ka ce i ban ba, tun da gashi yanzu sai na Rasulullahi kurukuru ya ce ma sallaitu ha. To ai wani malaman ne suka ce a wai dai kai hiru, ka ce a ka ringa da yake naya, wai ba za ka ce kurukuru ba kai ba. Yasa kafa hujja da wannan hadisi, ga annabi kurukuru ya ce ban yi ba, ya halatta mala. Wa minha, daga fikin wannan hadisi, bayanu ma kana alaihi nabiyyu, hadisin ne mana bayanin irin halin da annabi yake kai min makarimil akhlaqi, na kyawawan halaye, wa husnul ta'anni, da kyakkyawan sannu sannu ma ashabihi, tare da sabbansa, baya gigita sabbansa, annabi yana kwantar da hankalin sabbansa. An gane, wa ta'allufihim, annabi yana jawo su baya bazama su. Dan da sai bazama ya ce ya ce baka yi sallar ba, inan nirka ma ashar misali ya ƙara gigita shi, ai kaga ba ba ko ba. Wannan ya kyawawan halaye ne malam, wanda yanzu mu haka muke yi, mu zafafa wa malam mabiya, wani mai bi malam a zafafa mar, an gane ko, a kore shi daga addinin Allah, a walar da shi, a ce sai ka yi dubu, sai ka yi miliyan 1 wai wuridi, sannan za ka samu biyan buƙata. Ai mafi yawa uku. Wa kana Rasulullahi idza da'a da'a salasa, annabin zai addu'a uku yake yi, shikenan. Amma sai a ce ma je kai dandamu damu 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 za kai, sannan Allah zai biya ma bukatarka. Wa ya ce ma an takura wa mutum? Dan Allah ana ganewa, ka san damdamu 4444 kenan. Wai kai wannan adadin sannan zaka zama biyan buƙata. Wa ma yan bagi likita da'u bihi, annabi ne ya cancanta a ringa koyi da shi inda yake ya dandanan ya sauƙaƙe wa Sayyidina Umar, ko ba haka ba ne, ba a zafafa masa ba. Wa minha, daga cikin wannan hadisi, annahu istudilla bihi, akwai wanda suka kafa hujja da wannan hadisin cewa la yufra wala azanu, ba a shar'anta yin kiran sallah ba lil fa'itatin, ga wacce ta tsere. Amma dai an ba shi amsa, an ce wannan ba haka ba ne, kawai ihtisari ne, kamar yadda malam ya faɗa, ya ce ihtisari ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu.
Masala ta gaba, ita ma ya kamata a ɗan tattauna ta, shine fi ihtilafil ulama, ina zuwa, fi man zakara salatan fa'itatan wa huwa fi ukhra. Shine tambayar da MD ya jiya ma. Yace cikin wanda ya tuna sallah da ta tsere amma yana cikin wata sallar kuma. Kana cikin yin sallar la'asar sai ka tana yaban azhar ba, bari mu je ya za a yi. Ce qala al-imamu Abubakar ibn al-Munzir radiyallahu anhu rahimahullah, ya ce ihtalafu, malamai sun yi saɓani, fi rajuli, ga mutum, yakunu fi salati, da yake cikin yin sallah, fa yadhkuru, sai ya tuna, anna alaihi salatan ay qabalaha, ai ana bin sa sallah ta dazu. Fa qalat ta'ifa, wasu jama'u daga cikin malamai suka ce tafasudu alaihi salatuhu, wannan sallar da yake ciki ta ɓaci, allati huwa fiha, fa alaihi an yusalli allati zakaraha, wajibi ne ya rama sallar da ya tuna, sannan ya dora da wannan, sun mallati kana fiha, sannan ya wannan. Haza qaulun Nakhai, wannan shine faɗin babban malami an-Nakhai, an gane, babban malami ne a Sham yake, wa Zuhri, da malam Zuhri, wa Rabi'a, da Rabi'a, wa Yahya ibn Sa'id, da Yahya ibn Sa'id. Wa qala la Auza'i, Auza'i ko ga abin da ya ce, idza dakhala mal imami, in ya shiga sallah tare da liman, fil asari, misali sallar la'asar, fa zakara dhuhra, sai ya tuna sallar adh-dhuhr, yaj'alu salatahu ma'ahu subhatan, kada ya ce zai fita daga sallar, sai ya kulla niyyar wannan sallar da yake bin liman nafila ce, ya batta nafila a gama da shi. In an gama, sun mai yusalli zuhra, sai ya sallar azhar, sun mai yusalli al'asara, sannan ya ƙara yin sallar la'asar. Kaji abin da ya ce. Wa qalat da'ifatun, wasu jama'u suka ce yusalli salata allati dakhala fiha, sallan nan da ya shiga yake yi, sai ya tuna sallar azhar, ya ci gaba da sallar sa kawai. Sun mai qadi alfa'ita, in ya gama ya sallame, sai ya rama wacce ta tsere. Walaysa alaihi, ba lalle ba ne a kansa sai ya rama wannan sallar wacce ya sallata. Wa huwa zakirul fa'ita, lokacin da yake tuna wacce ta tsere. Wannan shine faɗin Dawusul Yamani, shine faɗin Hasanul Basri, wa bihi qala Shafi'i, shine abin da Imam Shafi'i ya tafi akai, wa Abu Thawrin, da Abu Thawrin. Kai, wa fihi qawlun thalithun, akwai magana ta uku. Dama haka babban malamin nan yake, duk sabanin malamai sai ya jero mana. Yayi littafi sunan sa al-Ijma'u, na fata an gane, ina da shi, ina da sharhin sama. Dan Allah ana ganewa? Yace wannan magana ta uku, qalahu al-Hakam wa Hammadu, Hakam da Hammadu ne suka faɗe ta. Ƙala, ga abin da suka ce, in zakaraha, in yi tuna waccan sallar ta baya, qabala an ya tashahada, kafin ya tahiya, aw ya jalisa, koko kafin ya zauna, miqdarar tashahhudi, gwargwadon zaman tahiya, taraka hadha, sai ya batta kawai, wa ada ila tilka, sai ya batta kawai, wai sai mana sai ya sallame. In dai bai zo tahiya ba, sai ya sallame, sai ya koma ya waccan sallar. Wa in zakaraha, in ko ya tuna ta ne ba da zalika, bayan ya gama tahiya, itar da bihi, kawai sallah ta yi. Wa ada ila tilka, sai ya koma waccan fa'ita din ya ce zai rama, domin an samu hakan ya tabbata daga Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Qala al-jami'u, Jami'u afallahu anhu ya ce, allazi yatarajjahu indi, Muhammadu Isubi nake nufi, in ya kai wannan sabanin yana ɗaukar wanne furin jaye ya gaya ma, na gaya muku haka shine malami. Sai ya ce ni dai abin da ya furin jaye a wajena, wallahu a'lamu, wujubu tartibin mutlaqan, kawai wajibi ne a jera sallah kai tsaye kawai. Yawwa, wajibi ne a jera sallah mutlaqan, a fara gabatar da me kenan? Fa'ita qabala al-hadira, lil adillati zakarnaha, saboda dalilan da muka ambata a baya. Lakin sai dai in nasiya, in har ya manta, fadakhala fi salatin, ya shiga cikin sallah, to fa inna tartiba yasqutu bi sababin nisyani. Ni ma na fi da wannan fatawar ta sa. Yace to ya tartibi a nan ya sauka, tunda mantuwa ai uzuri ne. Kuna ganewa? Amma dai a lura, jera fawa'ita wannan kai tsaye mutlaqan wajibi ne. A lokacin da rana za ta faɗi ne ko lokacin da rana ba ta faɗi ba, lalle ka fara gabatar da me, an gane, ta gaba sannan ta yanzu. Amma in ka shiga cikin wata sallah saboda mantuwa, shi kenan fa'ita hukuncinta ya fita, ya fita. Saboda me?
Saboda sababin mantuwan nan, saboda hadisin inna Allah ta'ala, haƙiƙa Allah madaukakin sarki, tajawaza, ya kau da fuska, an ummati, daga al'ummata, al-khata'a wan nisyana. Ya kau da fuska, Allah ya kau da fuska, ba zai kama ma kan kuskure da mantuwa ba. Wa mastukrihu alaihi, da abin da aka tilasta mami. Wa hadha hadisun sahihun, wannan hadisi ne malam gangariya in ji malam. Akhrajahu Ahmad wa ghayruhu. Wa amma budulani salati, amma a ce sallah ta ɓaci bi tazakkuri ma fatahu biha, saboda tuna wacce ta tsere yana cikin wannan, fa mahallu tawaqqufin. Yace ni da gaskiya ina ganin a tsaya, bai kamata a ce sallah ta ɓace ba, li'annahu dakhala biha, domin ai ya shige ta ne, wa huwa nasin, yana mai mantuwa. Mantuwa ba uzuri ba ne, fa uzira bihi, saboda haka mantuwan nan sai a ce uzuri ne. Ima na fiye da maganar wannan, dan Allah kuna ganewa? Eh, maganar Muhammadu da Yusufi gaskiya tafi, saboda mantuwa uzuri ce. Amma inda gangan ne ka shiga, sai mu ce eh, baka da sallah. Dan ko wajibi ne sai ka fara jero fa'ita sannan kai hadira. Amma ka manta ka shiga hadira sai ka tuna, sallar ka garau, ci gaba da sallar ka, ka gama ta. In ka gama ta sai ka rama waɗancan fawa'ita ɗin ko sun kai biyar. Dan Allah kuna ganewa? Saboda mantuwa mai uzuri ne. Inna Allah tajawaza an ummati al-khata wan nisyana. An gama karatun. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa a nan ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun kware kuwa. Malai ce qad ittafaqa alaihi shaykhani, ai Buhari da Muslima sun haɗu wajen rawaito shi. Allah ka datar da mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Anan za mu iya tsayawa saboda ainihin a zakarin can da nake cewa za mu ringa dan tabawa, ko da ɗaya ne ko da biyu ne. Allah ka datar da mu. Naga wani ya fara tambaya nan, ko ya fasa? Naji kamar wani zai magana, ya riga ka bari ya gama in ji.
Tambaya ta shi ne malam, mutum ya tarar sallar asar, dama kuma kana da bashin sallar la'asar. Za ka koma gefe sai ka yi.
Ai in ka lura yanzu muka karatun nan, ai ya kamata a ce tuna an faɗi tambayar ka ma, amsar tambayar ka ta yanzu abin da Muhammadu Isubi ya faɗa, ya ce wallazi ya tarajjahu indi at-tartibu mutlaqan, wajibi ne. To kaga ka zo ka tara ana jami'i, kai kuma ana bin kafawa ita yi, sai ka fara gabatar da su gaskiya, tunda ba mantuwa ba ce. Ha, to menene mala? Ko baka samu ba malam? Ai shine wajibi. Baka ji abin da ya ce ba, at-tartibu mutlaqan wajiban ne. Kalmar mutlaqan ya ƙara fito ma da karatun. Ko da jami'in ne, ko da jam'in zai tsere maka, malam, ka fara gabatar da, ka gane, wannan fa'itar taka, sannan sai ka zo ka shiga kuma cikin jam'in nan in ka samu. In baka samu ba shikenan, wannan shine wajibinka. Amma sai ka manta, kana zuwa kawai sai ka shiga wannan kuma garau. Malam, ina jin ka.
Yawwa, yanzu kamar a wannan sai mutum misali azahar ta tsere masa. Ya manta kuma sai la'asar. Ya manta ya magariba sai can ma zai yi bacci. Sai ta cewa ai bai ma yi azahar ba.
Ba matsala.
To a nan
Ba matsala malam, yake ta kai azhar din.
da azahar.
Shikenan, ai mantuwa uzuri ce mala. Yanzu muka yi karatun nan, ka gane ko? A sannan da ka tuna ba za ka ce sai ka rama a la'asar, magariba, a gane, isha, sannan ka ce kuma za ka, a malam, ka rama waccan fa'ita sannan ka jero. Ai mantuwa uzuri ce ita kaɗai, wannan da ka tuna za ka rama. Shine me waqimus salata li zikri. Malam, rarraba mana.
To ai da gaya ma.
To Allah ya saka da alheri. Malam, ga wani ban Allah wai ya kawo, a rarraba mana. Ina fata an gane. Bari ɗau ɗaya ne ma kawai. Eh, zan ƙara yin photocopy ne ma. Zan ɗau ɗaya. Sai a rarraba tukun, bari a gama rarrabawa. Mun ji ba, ga wani can ma zai tambaya. Bismillah, bari mu ji tambaya sun kafin a rarraba. Ga wani bawan Allah ya ƙara bugo, ya ƙara yin photocopy, Allah ya saka mata da alheri.
Sai yin niyya.
Kaɗan ba su da ɗan yawa nan haka sai a rarraba.
Sannan ba su.
To shi kenan malam. Malam, me kake cewa?
Da azahar ta wuce ta suka samu jam'in sallar la'asar. Akan ce wasu a yi niyya ta azahar.
Eh, zai iya yi. Wannan ya yi malam. Imam Shafi'i ya faɗa. Tambayar da yake yi, sallar azhar ce ta tsere maka. Sai ka zo ka tarar za a yi sallar la'asar jami'i. Wai ka iya bin waɗannan sallar la'asar ɗin jami'i, sai ka ƙulla niyyar sallar azhar ɗinka, kaga an gama, ka samu jami'in sallar azhar kenan. Ya halatta yayi. Ina fatan an gane. In an gama ya kai la'asar ɗinka. Ka fahimce ni? Yayi, sai ka ƙulla niyyar sallar azhar, yayi malam. Ya halatta saboda hadisin Mu'adh bin Jabal shine hujja. Ina fata an gane. Eh, ya halatta. Suka ce aka ka iya bin, ina fata an gane, ya zo ya yi sallar nafila, masu farilla sun bi shi. To yaya kuma masu farilla kai ma za ka yi farilla ka bi su? Niyya ce kawai take bambanta. Yayi shi yake jan su sallar isha'i yake jan su, amma sallar fa nafila yake kulla niyya.
Su kuma sai su bi shi sallar isha'i. To ya kuma mai sallar farilla, mai sallar farilla ka zo ka bi shi, shine harama. Ka fahimta malam? Ya halatta. Eh, to an nan samu ko an dan rarraba ko? Eh.
Hanyar ya za a yi wanda yake
Tahiyya fa kace?
Nafila ba, misali azahar zai yi a shi kuma nafila yake yi. In ya zo kaga wani zai sallaka.
To in ya sallame menene? A ka tayi bake ne ka ci ko bi kai kuma? Yanzu in ka zo kana bin jami'i sai ka tarar da sallah raka'a huɗu ko ba haka ba ne malam? Sai aka yi raka'a biyu ko ta tsere ma, in ka tashi me za ka yi?
Abin da nake nufi, kamar shi wancan hadisin da aka ce yana yin sallah a harami, sai ya tafi shi kuma nafila yake yi musu farilla.
Niyan nafila yake musu farilla.
Yawwa, to in yayi biyun sallamewa zai
Ya za a yi bi? Ai da ma raka'a huɗu ce. Isha'i ce fa aka ce ma malam. Isha'i nawa ce?
Hudu.
To ai shi ma hudun yake musu. Baya ko shi to nafila aka ce ma lalle nafila sai an yi biya an sallama, biya ai sallama, ai ba haka ake ba.
Ai zai zaman tahiya.
To in ya zaman ta ya tashi zai ƙara kawo raka'a biyun dai. Yadda fa ake isha'i haka yake musu. Ka fahimta? Yadda fa ake isha'i malam haka yake musu, illa yana kulla niyyar nafila ne shi. Ka fahimce ni? Tunda yayi tare da annabi. Malamai sun ce wacce yayi da annabi da ce ta farilla. Ko kana nufin zai bata matsayin nafila? Ga ta annabi ta fa falala da daraja. Saboda haka yadda kaga ana sallar isha'i jama'a haka ake yi, haka kuma yake yin ta, haka ruwayar ta ce. Amma sai ya kulla niyyar nafila, ba kamar yadda kai wahamin ka ya ɗauka ba. Zai kulla niyyar nafila ne kamar ya raka'a biyu ya sallama ko ya ƙara kawo raka'a biyu. A'a, yadda ake isha'i haka yake yi, sai dai kulla niyyar nafila yake yi shi. Allah ya datar da mu. Mu duba karatun nan. Gashi yake cewa faslun fi ma yuqalu inda nomi. Daman littafi ne da ya tattare mana addu'o'i, as-sahihul mustakhraj ne dai fi ahadith al-adiyyah wal azkar wa fada'il al-qur'ani. Wato hadisan addu'o'i da Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta su a littattafan hadisi da dama, to su ya budi ya tattaro su a nan. Sai yasa abinda yasa na fifita wannan din, da wahala ka samu wani littafi da yake kawo azkarin naumi ya kawo su gaba da irin waɗannan. Sai ka samu bai kawo kamar yadda wannan malamin ya kawo ba. Da sai yasa na ce a photocopy wannan ɗan ƙarin da za mu ga babu sai ga kaɗan ne wanda ba sa nan ɗin. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? To waɗannan kuma sai mu ɗan ƙara tsamo su ɗin sai mu ƙara koyarwa. Yace qala Huzaifatu radiyallahu anhu, Huzaifatu al-Yamani ya ce kana Rasulullah, annabi ya kasance idza arada an yanama, idan zai yi bacci, qala yana cewa bismikallahumma amutu wa ahya. Bismikallahumma amutu. Kaga yanzu wannan shi kadai wannan su ma suka sani. Da yanzu wannan sun za su bacci shi kadai wannan zikirin shi suka yi, shi kadai suke yi. Wanda kuma ba shi kadai ba ne zaka je yanzu ma. Wa idza stayqadha, mana yana cewa da sunanka Allah nake mutuwa nake rayuwa. Ashe bacci kanin mutuwa ne. Haka yake, dan in kana bacci inda ka san ka mutu. Sai yasa shi kansa akwai inda hadisi ya nuna bacci kanin mutuwa, dan ya ce a mutu kuma kana iya kwanciyar daga nan an tafi malam, sai dai a haɗu kuma a can lahira. An sha kwantawa bacci malam, daga nan fa an tafi. Sai yasa ya ce a mutu wa ahaya, Allah da sunanka da ikonka da buwayarka nake kwantawa an baccin nan, kuma nake tashi in rayu daga baccin nan. Wa idza stayqadha min manamihi, idan ya farka daga baccinsa, qala sai ya ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushuru. Ka gani? Alhamdulillahi allazi ahayana, mun gode wa Allah wanda ya raya mu, ba'da ma amatana, bayan ya kashe mu. Kaga bacci ne nace ma kanin mutuwa ne. Wa ilayhi an-nushuru, zuwa gare shi kuma za mu tashi ranar alkiyama ba. Annushuru tashi kenan. An gane wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun hada a rawaito shi. Sai dai a nan ga can malam ya sawa ƙasa ya ce Albani ya fitar da shi a cikin sahiha, ya fitar da shi a cikin Mukhtasar al-Bukhari, ya ce kuma nabaha shehuna ka Allah jikan Albani, ya ce babban malamin mu ya faɗakar da mu annan Musliman, ya ce Imamu Muslim lam yarwihi, bai rawaito wannan hadisi ba. Kaga ba za a ce muttafaqun ba kenan. Albani kuma ƙarshe ne wajen kwakule kwakule, gaskiya ƙarshe ne wajen bin diddigi. Ina fata an gane, tun daga ya ce bai rawaito shi nan bai rawaito shi ba, wato can aka samu wani ya wahami ya ce muttafaqun alaihi. Na koma sama. Wa ana Aisha ta gashi nan zikiri na biyu daga cikin zikiran bacci.
An karbo daga Sayyida Aisha radiyallahu anha, annan nabiyya, tace Annabi sallallahu alaihi wasallama kana, ya kasance, idza awa ila firashihi, idan ya tattaro shimfidarsa zai kwanta, sai ya zo kan shimfidar. An gane, kulla lailatin, jama'a ku ringa jifa duk dare, amma kai yanzu baka yi. Duk dare in Annabi ya zo kan shimfidarsa zai kwanta, jama'a kaffaihi, yana hada hannayensa. Ko kalla, shine haka yadda ne yana hada hannayensa, gashi yadda ne ɗin nan. Thumma nafasa fihi ma, sai ya tofi a ciki, amma an ce kada ya wuya fito kamar busa, dan gashi can ya ce ma annafasu ma kana bi gairi riqin, shine abin da za a yi tofi amma yawu ba zai fito ba. Wa huwa duna tafali, bai kai tafali ba. In an ce tafali, yawu sai ya fito. Kawai sai kai haka, kalli. To sai kuma ka sa bakin naka a haka, a haka, sai ka karanta qul huwallahu. Yace faqara fihima, kun ji ko Isa, sai ya karanta fihima a cikin tafukan hannayen nasa din kenan. In yi haka ya hada hannayensa ya busan nan, to kuma ku kalli yadda baki na yake. To a hakan yake karanta qul huwallahu ahad wa qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nasi. Bakinsa yana haka, bakinka yana hakan, sai ka karanta qul huwallahu da qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nasi. Summa me ya ce? Summa yamsahu bihima, sai ya shafa da su tafukan hannayen nasa, mastada'a, abin da ya sami iko, min jasadihi, na jikinsa. Yabda'u bihima ala ra'sihi wa wajhihi, yana fara da kansa ne, wa wajhihi, da fuskarsa, a shafa din fa, an gane, wa ma aqbala min jasadihi, da abin da yake gaban jikinsa haka. Ku kalle yadda ne haka ɗin nan. Sannan kuma sai ya shafi duk inda ya sawwaka, tunda ya ce mastada'a, wani wajen ai hannunka ba zai kai ba ko, shikenan, inda bai kai ba ya karɓi da shi. Amma dai da ina yake farawa? Da kansa da fuskarsa, wa ma aqbala. Gashi wannan fa dare ne, muttafaqun alaihi. Wannan hadisi an hada kansa, duk dare ne annabi zai kwanta sai yayi wannan. Kai da ya fara rashin lafiyar da zai rasu, kasawa ya ringa yi da hannun nasa. Aisha ta ce ni nake kama hannunsa, ba ne da hannuna. Ta ce saboda hannunsa ya fi nawa albarka. Ta ce ni nake kama hannunsa, an gane, in tofa ma, in karanta masa, sai in shashafa mar da hannun nasa, cutarsa ta rasuwa, cutar da bai tashi ba. Haka Aisha ta ce ni nake mar. Saboda haka a ringa kulawa malam duk sanda za ku kwanta bacci. An gane, eh, annabi ya ce ma ta'awwaza muta'awwidhun bi mislihi ba. Duk wani wanda zai nemi tsari a wajen Allah daga dukkan masifu da bala'i da sharri, an gane, babu wani zikiri, babu wata addu'a da zaka nemi tsari a wajen Allah da ita irin Falaki da Nasi. An gane, irin Falaki. Haka annabi ya gaya wani sahabban sa da yake ce ma Uqbatu bin Amir. Dan haka a ringa kulawa, waɗannan abubuwa a ringa yi. Bari mu ƙara ɗaya. Wa an Farwata bin Nawfalin, an karbo daga Farwata dan Nawfal, annahu atan nabiyya, ya je wajen annabi, fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, allimni shay'an, sanar da ni wani abu, aquluhu, da zan rinka faɗa, idza awaitu ila firashi, idan na tattaro shin faɗa ta, sanar da ni. Fa qala, sai annabi ya ce iqra qul ya ayyuhal kafiruna, ka karanta qul ya ayyuhal kafiruna, fa innaha bara'atun min ash-shirki, za ta kuɓutar da kai daga shirka. Ka ji falalayin ta duk sanda za a kwanta. Akwai ruwayar da na gani a nan, na ga bai kawo ta ba, ya zamo ita ce ta ƙarshen wacce za ka karanta. Ya ce summa nam alaiha, wannan ruwayar ka ƙara ta. Ina fata an gane. Idan in ka tashi a zakarin in za ka yi, ya zamo qul ya ayyuhal kafirun nan tana daga cikin wanda daga ita sai bacci, ka sa ta daga ƙarshe. Kamar yadda da ɗaya zikirin ma da za mu zo yana nan, shi ma ya zamo waja'alhunna akhira kalamika, sanya wannan zikirin ya zama shine ƙarshen ainihin zikirin da zaka yi. To qul ya ayyuhal kafirun tana cike, tunda wacce ruwa ta ce summa nam alaiha, ya zama ita zaka sa a ƙarshe. Ina ganin mu ya tsaya a nan, Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Goban Allah da ya mu dora haka, sai ga a satin nan mun hada, ko kuma sati mai zuwa sai mu hada. An gane ka kuma ka daure idan dare yayi sai ka tattaro iyalanka. Ina fatan an gane, sai ku rinka yi suna yi, ku rinka yi suna yi, ga duk kun haddace, sai ga sun taso da yi. An gane, Allah ka datar da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين يا رحمة، آمين آمين آمين.